Ga amfani da kafafen yada labaran nan, duk kayan kallon nan duke gani, wallahi ku zuba ido, duk kallo da kuka ana yi ana yadawa, sai kaga wani shiri na Kiristanci. Gidajen rediyo ku ba magana, akwai nasu wanda suka kafa da sunan kasuwanci, amma nasu ne. Wallahi akwai gidajen rediyo a garin nan da wajen garin nan da kaza, wallahi ba na musulmi ba ne, na Kirista ne, amma an canja masa suna da sunan kasuwanci aka, kuma suna da manufa, kuma suna yada manufarsu. Kun san akwai gidajen rediyon da budewa da za a yi da sunan Yesu Almasihu ake budewa a cikin jihohin nan namu na arewa? Akwai manajan gidan rediyon da ya zo ya same ni, ya ce an bani miliyoyin kuɗi, an ce na yadda in daina sa karatun Ƙur'anin nan, nawa ake biya ne? Su ko miliyan nawa ne za a bayar kai a buɗe da sunan Yesu Almasihu? Ya ce ba ni ba, ina Kano, yana manajan gidan rediyo, ku bani miliyan kaza an buɗe da sunan Yesu Almasihu. Ya ce ba zan yi ba. Na ce Allah ma albarka. Ya ce malam, ma a cikin yan uwana akwai wanda suka yadda. Ku riƙe wannan abun taskun, abun baƙin cikin, abin damuwa da littattafai da ake bugawa ana yadawa, fima-fimai, kana cikin kallon fim sai kaga Kiristanci a ciki, da katun katun da suke yadawa yana nan bila adadin duka. Mu yanzu gidan rediyo musulmi nawa muke da shi? Wace ƙungiya ne take da gidan rediyo na ta ƙwaya nawa ce? Mun fara ma farkawa mu yi tunani mu ce mu yi gidan rediyon mu? Mun fara farkawa mu ce mu gidajen talabishin namu don mu yada manufar mu, mu yi tallan mu samu kuɗi kuma mu yada addini? Mun fara yi? Mutum nawa ne suke buɗe makarantu a cikin mu, private schools, da sunan su taimaki addinin su kuma su karantar da boko? Mutum nawa ne? Mun fara yi? Har yanzu muna bacci, ban farka ba tukunna. To lallai suna ciyar da dukiyarsu don su taimaki addininsu. Ya rage gare mu mu yi ƙoƙari mu farka.